Baba Suda,
Sarkin Labari. Dare yake bi ya kammala al'amuransa tsaf ba ganinsa ake ba.
Sunana Abba Aljan, misalin ƙarfe 2:30 na dare, duk a daren na yi wannan.
Ya kori yayan akuyar ya kuma kama uwar, wai siyan sigari za ta raka shi.
Kuma ni alhalin ba satan ta ne ba, dan na tafi na sayi sigari na zan koma da ita.
Sai da aka kai shi gaban hasumiyar masallacin Murtala inda marigayi Sheikh Isa Waziri yake tafsiri sannan aka rantsar da shi.
Mun je masallacin Juma'a na Murtala an rantsar da shi da Alkur'ani.
Kuma idan kuka biyo mu sanna hankali cikin shirin, bayan rahoton kimiyyar duniyar bil'adama da za mu ji yadda taurari suka fi rana zafi da haske da kuma nisa tsakaninmu da su. Akwai kuma labarin wani mutumi da ya jifan gafiyar ɓaidu, ta hannun ta gudu kuma bai kama mai tafiyar ba. Ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba laƙabin bawa ranar samu. Wadda bisa al'ada za mu yaya kallabin shirin na Larabar da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci iyaye da su riƙa tura 'ya'yansu makarantu masu inganci duba da yadda ilimi yake neman taɓarɓarewa a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Sarkin ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar da shugaban jami'ar Istiqama da ke ƙaramar hukumar Sumaila ya kai fadar masarautar a yau Laraba. Shi kuwa mai martaba Sarkin Ƙaraye Alhaji Ibrahim Abubakar na biyu ya dakatar da dagacin Madobawa Malam Shehu Umar daga mukaminsa. Hakan na cikin wata sanarwa da mai magana da yawun masarautar Haruna Gunduwawa ya fitar tare da rabawa manema labarai. Mai unguwar Sabon Sara Malam Muhammad Salisu Imam ya shawarci masu hannu da shuni da su ƙara ƙaimi wajen tallafawa marasa ƙarfi domin rabauta da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya da ma gobe kiyama. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Ibrahim Habibu Abdullahi, wanda zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wani babban mutumi mai ido da kwalli ya mamaye gonaki zai yi tsamar yashi.
Allah ya raba ku da babba da jaka, saƙon farko kenan daga Ibrahim Burga Gunduwawa, talaka bawan Allah daga Bilyamin Wanta Tifan shekara, Allah ya kyauta, in ji Halifa Asensio. Ya kamata a ɗauki mataki don samun zaman lafiya daga Ramlat Bubbuga da Sabon Shago. Girma ya faɗi, raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki. Saƙon Alaske Abban Salim Rigar Duka Kura. Isaac Mai Goruba cewa yayi, Allah ya daidaita ku. Allah ya bawa mai gaskiya a barsa daga Zaharaddini Ishaq. Allah yana bayan mai gaskiya daga Haruna Dawakin Kudu. Duniya makaranta, sako daga Nazifu Nazi Fandanka. Shi kuwa Gamba na zaune cewa yayi, Allah ya shirye su, amin.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yadda aka yi zargin wani matashi Abba Aljan, yana bin dare ya kammala al'amuransa tsab babu mai ganinsa, gashi kuma mutum ne amma al'amuran nasa kamar na aljanu. Saboda yadda aka yi zargin ya addabi wani ɓangare na unguwa uku ‘'yan awaki da ɗan hali, amma ya gagara kamuwa. Haka yake bin dare ya kuntuka aikin ya wuce babu mai ganinsa. Sai gari ya waye ai ta zance ana karkata kai, Abba Aljan ya yi ziyara. To, amma dai a wannan karan, ‘'yan bijilante su fiya-fiya maganin kashe ƙwari sun karya lagonsa, ya kuma faɗi sunansa da kansa cikin wani irin yanayi mai kama da na aljanu.
Sunana Abba Aljan.
Abba Aljan, kai ɗan wace anguwa ne?
Ni ɗan Sabuwar Abuja ne, ‘'yan awaki.
Oh, me kai aka kawo ka nan?
Gidaje biyu na haura.
Misalin ƙarfe nawa ka haura gidan?
Misalin ƙarfe 2:30 na dare.
To da me da me ka ɗibo?
Na ebo plasma da laptop.
To da me kuma?
Shi kuma ɗayan gidan wayoyi na ebo guda biyu.
A duk a daren ka yi wannan?
Duk a daren na yi wannan.
To jakadan labarin dai Abba takwaran aljan ɗin sai dai shi lafazi ne ba laƙabin aljan ba. Ya rawaito cewa kwamandan ‘'yan bijilante ɗin Adamu Abubakar Fiya-Fiya ya ce su ma fa sai da suka daɗe su ne masa tarko.
Gaskiya ya addabi mutane a wannan yanki sosai da haure-hauren gidajen mutane, amma Allah ya bamu nasara wannan karan aka damke shi, kuma muka same shi da TV, plasma da laptop da kuma wayoyi guda biyu. Kuma insha Allah mu a shirye muke, kuma mutane su ci gaba da mana addu'a irin waɗannan mutane da suke addaban mutane a unguwa, Allah ya ƙara bamu nasara a ci gaba da kama su insha Allah. Matakin da zamu ɗauka yanzu zamu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To a nan kuma wani matashi ne na daban da shi kuma aka yi zargin ya hangi wata akuya uwar garke ta taho da ‘'ya'yanta ta jawo zuga. Amma wataƙila ko don saboda gudun tonon asiri ko kuma saboda kunyar idan ‘'ya'yan nata sai ya kore su, kar su ga me za su aikata da shi da gyatumar tasu. Kuma wani ikon Allahn suna tafiya sai ya kama hannunta wato ƙafar gaba, wai suka tafi za ta raka shi siyan sigari. Ka san abinka da harkar shaye-shaye bai kyauta ce ‘'ya'ya suna gani ba kar su kwaikwaya. Wataƙila ko dama sun saba zuwa su take tare, ita ma ta ɗan yi ja biyu. To, amma fa sai dai shi mai akuyar ya ce ba wani nan shi akuyarsa ba ta shaye-shaye, ƙalan sharri kawai yake so ya yi mata ko kuma dai yana so ya koya mata yanzu, wataƙila ma sace ta zai yi, lamarin da shi kuma ya gardama a kai. Ya kuma yi tsalle ya dire ya ce wallahi shi siyan sigari kawai za ta raka shi su dawo.
Kuma da niyan da na kama ta zan je dan na tafi na sayi sigari na zan koma da ita, ba wai kama ta da ni taho da ita wajen in halaka da ita ko in sai da ita ko kuma mata wani abu ba. Kuma ƴaƴan nan ba kora su ne ba. Da na kama ta na taho da ita ban yi tunanin akuyan zai zama to min cewa har a ganin a zargin ni cewa satan ta ne, kuma ni alhalin ba satan ta ne ba.
To, akuyar dai da ita da wannan matashi da aka gansu su biyu, a wani sumame da jami'an bijilance suka kai gurin ‘yan shaye-shayen da yunƙurin daƙile shaye-shayen ko su kama ɓarayin akuyoyi. Kwamandansu Mansur Abdullahi Bubbuga da jajirma ya shaida wa jakadan labarin Tijjani Adamu cewar suwa nasu ɓangaren za su yi iya nasu binciken su miƙa shi wajen ‘yan sanda su faɗaɗa.
Idan muka kammala bincikenmu za mu tura su zuwa police station don faɗaɗa bincike.
To gwara dai a je wajen ‘yan sandan su yallaɓai su bincika. Shin da gaske ne satar akuyar aka yi ko kuwa dai shan tabar take, kaga idan da hali ma sai a gwada, yallaɓan ya sai mata koda kara ɗaya, tana da gasal ya bata ta kunna a barta. Wai, wa ya ga bakin akuya ta kunna sigari, tabbijan, mu dai ba ma ƙurin ta sha, don haka ma ba mu sanya take yi ba, sai dai ko a tambayi masu bincike yallaɓai. To, a nan kuma kotun shari'ar Musulunci ce ta filin hoki, ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halliru Abubakar ta rantsar da wani mutumi Ayuba Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Guduma. Inda aka tafi da shi ƙafa da ƙafa har gaban hasumiyar masallacin Juma'a na Murtala.
Inda marigayi Sheikh Malam Isa Waziri yake yin tafsiri, sannan aka ba shi Alƙur'ani ya rantse, tabbita sai da ma ya ɗaura alwala. Saboda zargin ya ci kuɗin shanun Fatakwal har ₦4,080,000, kuma gaban mai ƙarar Shehu Tafida aka yi wannan rantsuwa.
Mun je masallacin Juma'a na Murtala, an rantsar da shi da Alkur'ani, kotu ta yi hukunci, kuma na gamsu a matsayina na musulmi, shi ma musulmi. Na gamsu da rantsuwar da yayi akan karar da ne da shi kan wannan business da aka yi sau ɗaya, kuma ya zalunce ni akai, kuma akai nake neman Allah ya bayyana mun gaskiya ta.
To jakadan labarin dai Abubakar Sabo ya kuma ji ta bakin lauyan mai rantsuwa da Alƙur'ani.
Sunana Bashir Abdullahi Shehu. Ma'amala ce aka yi ta babu shaida, kuma a shari'a ta addinin Musulunci haka yake, albayyinatu alal mudda'i wal yamina ala man ankara. Don haka idan ka yi abin nan, rantsuwa ce a ƙarshe sai a barwa Allah.
To nan kuma wata shari'ar ce mai kama da wannan ɗin, ita kuma aka fara ta yanzu a gaban kotun majistret mai lamba 23 da ke zamanta a Noman Land ƙarƙashin mai shari'a Sunusu Usman Atana, inda wani mutumi Musa Sha'aibu ya ce shi fa kam ya ga ta kansa, kai cansa ya yi jifan gafiyar ɓaidu. Ya jefi mai gudu da ta hannunsa, ƙarshe biyun suka arce, babu ta hannun kuma babu mai gudun. Saboda yadda ya zargin wani tsohon mutumi mai shekaru 63 a duniya, Idris Musa Hoto da Tsamiya Babba, sun haɗa kai da wani alfasani wanda zakara ya ba shi sa'a, inda suka yi masa daɗin baki a faɗarsa. Suka karɓe mar kuɗi har sama da naira miliyan 13. Wai za su yi masa addu'a a kan wani fili da ya siya ake shirin ƙwace masa filinsa ya dawo. Ƙarshe suka gudu da kuɗin ba kuma su yi masa addu'ar filin ya dawo ba. Don haka da aka kai shi wanda yake hannun kotun a yau, aka kuma karanta masa tuhumar, sai ya musa. Lauyansa kuma ya roƙi kotun da ta sanya shi a hannun beli. Ita kuma kotun ta ce to sai ranar 6 ga watan gobe za ta faɗi matsayarta, ta ba da belin ko kuma akasin hakan. Ko da dai lauyan wanda ake zargin ya ƙi magantuwa, ya kuma hana shi ma wanda ake zargin ya magana. Haka jakadan labarin Yusuf na Dabo Ismail ya rawaito daga kotun, wanda kuma daga kotun za mu wuce kai tsaye zuwa ga jakadiya Nafisa Ahmad, ɗauke da rahoton fannin kimiyyar duniyar bil'adama, inda muke kan duniyar taurari.
A makon da ya gabata mun fara ne da jin halittar taurari. A wannan mako kuma za mu ɗora don jin ko ilimi ya iya gano tazarar da take tsakanin duniyar taurari da kuma duniyar bil'adama?
Tsakanin ranar mu da mu kilomita miliyan 150. Sannan kuma su ragowar ba a iya gane nisansa a ce kilomita kaza saboda ya yi yawa, sai dai a kwatanta shi da nisan tafiyar haske. Haske yana kilomita 300,000 a sakan ɗaya. To idan haske ya taho daga ranar mu a kilomita miliyan 150 ɗin minti 9 yake. To mafi kusan tauraruwa da take mafi kusa da mu, haske daga cikinta yana tafiya shekara 4. Duk tafiya haske ta shekara ɗaya kuma kimanin kilomita tiriliyan 10 ne. Da haka mafi kusan tauraruwa bayan ranar mu tsakanin mu da ya kai kilomita tiriliyan 4. To wasu daga cikin su irin su Delta Pavonis, haske yana kimanin tafiya shekara 20 daga jikin kan yazo. Tauraruwa ce, ita ce tsaka tsaki daga mu, ba ita ce mafi kusa ba. Ita kuma kimanin shekara 20, Delta Pavonis misali. To daga cikin da haske to zai shekara 20, shekara 20 duk shi tafiya sai na shekara ɗaya kimanin kilomita tiriliyan 10 ne, kimanin za ka ce tiriliyan 10 sau 20 shi ne nisan mu da ita. Saboda haka suna da matuƙar nisan nisa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko ilimi ya iya gano adadin taurarin da suke sararin samaniya? Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To mai sauraro, daga duniyar taurarin kuma za mu dawo tamu nan ta mutane, Mu kuma sauka a gida sharaɗa mu dangwali birki mu sauke tukunyar dahuwar shirin. Abba Ibrahim Lafazi har da taimakon Aminu Ahmad Abbas ɗan mutanen Hotoro, su ne suka yi ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mababan Amna. Ni kuma Ibrahim Abdullahi ɗan mutan Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.